Wai na ce to barka da warhaka, sannunku. Gashi nan dai kun gani lefen Zainabu Abu mai tagwayen suna, ango Munir. To lefe dai ya haɗu. Gashi nan kun gani har da wasu abubuwa ne aka kullum dai ana samun upgrade. Sai kaga kamar an yi kaza, sai kaga kuma wani abu. Wai yanzu zamanin nan kuma har da wani kwalba ne fa, gashi nan kun gani da su wayo. Bayan akwatuna an zo an ƙara ƙirƙiro wani bala'i na wani gilashi ne ko menene da za a zuba wasu asalin abubuwa masu tsada, sai a sa su a glass. To wannan dai gashi nan kun gani har da menene ma abin jira kayan nan. Ga su nan dai kun gani dai haka nan akwatin an yi mishi tag, an yi wane ne wane ne. To wai na ce Allah ka mana arziki, tsiya ta ji kunya. Wasu dai sun zo duniya da kafar dama. Allah ya ba da, menene ma ake cewa, ciki da goyo, Allah ya tabbatar. To Munir dai yayi ƙoƙari iya ƙoƙari gaskiya. Kai maza, ina tausaya muku waɗanda ba su yi aure ba. Ku sake ku nema kuɗi na halal ku siya kaya. To idan ka ce zaka siya akwati ka ajiye, to akwatin da ƙarshen ta sai ka ga an tashi ba irin design ɗin da ake so ba. Sai dai kawai ka ci gaba da tara kuɗi kenan, lokacin da kai shirin aure sai ka kai abin da ya dace. In kuma kana son akwati mai sauƙi, akwai wani akwatin da na saka muku 60,000 ne. Na san da yawa kun gani wannan, wallahi yayi min kyau sosai. Ina ta kan tunanin idan na siya a ina zan ajiye shi. Ku duba wannan channel za ku gan shi, wani an saka ne shi haka nan dai. In kuka shiga account ɗinta za ku ga abubuwa daban-daban na ban mamaki, amma wannan saitin akwatin yayi min kyau sosai sosai. Wai wata tsohuwa, na san da yawa kun san wannan labarin, wai wata tsohuwa ta ga an kawo kayan jikanta, kaya iya kaya, kaya iya kaya, ta tambaya ta ce wannan kuma fa? Aka dinga gaya mata, aka ce ai duka kayan Zainabu ne. Ta ce duka wannan na Zainabu? Kayan menene? Aka ce kayan lefe. Aka yi mata bayani, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai su dai an ci su a banza ko a menene? Ta ce wannan Hausa ne, wanda suka san wannan abun dai to sun san labarin, labarin yayi trending haka sosai sosai. To kuma menene, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba da zaman lafiya. Wannan abubuwan da ake kashewa, Allah ya sa kar a yi wahalar banza. To gashi nan dai kun ga amarya da angonta, soyayya iya soyayya, soyayya wujigan wujigan. Allah ya tabbatar da zaman lafiya tsakanin da Allah. Ina son ganin masoya hakan nan. Ga ta nan dai amarya kamar daga India, ango kuma kan ya buga ƙoƙari. To yanzu dai idan kina da saurayi wanda kike so, idan shi bai da kuɗin siyan irin waɗannan lefe, idan kina da shi zaki iya bashi, zaki iya taimaka. Wasu ma yanda suke kawai yanzu na gani wasu a wani gefen dai haka za su sa ango ya ba da kuɗi iya abin da yake da shi. A misali kana so kana da miliyan 8, sai ka bata kawai ka ce to je ta je ta yi wa kanta sayayyan lefe. To in ta siya sai kuma ta kawo maka. Duk da wasu dangin mijin ba sa son haka, sun fi so su ne a ba su wannan kuɗin su su je su yi sayayyan da kansu. To amma wasu kuma suna ce okay, to ka bata kuɗin sai ta je ta yi sayayyanta, ta siya abin da take so. Idan ta siya abin da take so kuma sai ta kawo maka, sai kai kuma ka kawo mana, sai kuma mu kai gidansu. To ana haka. Amma da yawa fa idan aka yi haka sai ka gani fa dangin miji su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tun kafin a aure ta ta mallake mana dan uwa, ita ce ta yi sayayya da kanta, bala'i wane ne wane ne. To idan kana so kai haka sai dai ka sanar da su ka ce musu to fa gaskiya zaka ba. To ni damuwa na ma wasu dangin ba za su baka sisi a ciki ba fa, ba za su baka gudumawa ba, ba za su baka sisi su ce okay gashi ka siya ka ƙara kai lefe ba. Amma idan ka ba mu amaryan da za ta ita ta san abubuwan da take so, ita ce ta sayayya, sai ka ga ya zama to bala'i. Dan ina baku labari wallahi akwai wanda na sani haka din dai, tunda dai aka bata kuɗi ta yi sayayya shikenan bala'i ya zama to tunda aka yi auren nan ba zaman lafiya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya hana ku auren waɗanda kannan shi ko ƴan uwan shi bala'ayyu ne, saboda gaskiya inna lillahi sai sun sa uwar mijin ta tsane ki. Duk yadda kika kai da mata ladabi da biyayya sai an tsane ki, sai an ƙi jinin ki. To wannan dai ya gaya muku tunda dai ya bata kaya kuɗi ta siya kaya da kanta, to shine dai ya zama to bala'i, ba zaman lafiya. To shi yasa dai wani lokaci idan kuma kana da arzikin ne kawai sai ka ba ma danginka kuɗi su je su siya abin da suke so, su siya wa amaryarka, ta ba da size ɗinta a siya duk haka nan dai kai dai. To gashi nan dai in kuma zaka je FMK ne ta haɗa muku, to ko kuma ka bata kuɗin ta haɗa, sai ka ce ai FMK ka tafi ka ba wa kuɗi aka haɗa. To yanzu kaga wannan bakin jinin sai ya tsaya akan ka haka nan dai. To kuma menene wannan kayan dai? To kun ga amarya ta cancanci wannan kayan tsakani da Allah, dan amarya tana da kyau kuma.